Tattaunawar da ake tsakanin Amurka da Iran akan shirin Tehran na makamin nukiliya a Geneva. Wani binciken BBC ya gano cewa wani babban jami'in ɗan sanda a Nepal ya bayar da umarni a yi amfani da bindiga mai harsashi akan matasa masu zanga-zanga a Kathmandu. A Najeriya, al'ummar da yake karamar hukumar Maiyama a jihar Kebbi sun ce wasu 'yan bindiga sun kashe mutanen da kawo yanzu ba a san adadinsu ba a wani hari da suka kai a masallaci yayin da mutane suke tsaka da sallar asham.
Muna sallar tarawihi, mun yi raka'a huɗu, sai suka shigo babban masallaci na Juma'a suka halhalbe mutanen da ke cikin masallaci. Ni yanzu haka hakikanin gaskiya ban san iya wanda ya an ka kashe ba.
Har ila yau a Najeriya, Majalisar Koli ta tabbatar da shari'a, wato Supreme Council for Shari'a, ta yi martani inda ta soki shawarwarin da wani kwamitin Majalisar Dokokin Amurka ya bayar wanda ya nemi a soke dokar shari'ar Musulunci da kuma dokar hukunta yin ɓatanci a Najeriya.
Ba ja gudu ba ja da baya. Kuma muna gaya ma American da waɗannan abokan zaman namu su je su gaya ma America, musulmin Najeriya ba gudu ba ja da. Shari'a ita ce rayuwarmu. Mu sau nawa aka kashe mu? Wace ƙasa ta taɓa fitowa ta ce ana kashe musulmi?
To a jamhuriyar Nijar za mu ji wani yunkuri da ake yi na samarwa matasa aikin yi a yankunan da ake fama da matsalar tsaro. Amma kafin mu shiga ciki sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. Wani bincike da BBC ta yi ya gano cewa wani babban jami'in ɗan sanda a Nepal ya bayar da umarni a yi amfani da bindiga mai harsashi a yayin wata zanga-zangar matasa da aka yi a Kathmandu, babban birnin ƙasar.
The BBC examined more than 4,000 videos and photos.
Wakilar BBC ta ce BBC ta yi nazari akan wasu bidiyo da hotuna fiye da 4,000 waɗanda aka ɗauka a ranar 8 ga watan Satumbar shekarar da ta gabata. Zanga-zangar wadda aka yi a watan Satumbar ta samo asali ne bayan da aka haramta amfani da kafafen sada zumunta. An da ya harbe mutum 19 har lahira, wanda mafi kankanta shekaru a cikinsu shine ɗan shekara 17. Wasu bayanai na cikin gida da BBC ta samu sun bayyana cewa babban sifetan ɗan sandan ƙasar ne ba da umarnin a yi amfani da bindigar. To a yau ne za a gudanar da zagaye na uku na tattaunawar da ake tsakanin Amurka da Iran akan shirinta na nukiliya a Geneva.
Today's talks could be decisive in determining whether or not a deal can be done.
Wakilar BBC ta ce tattaunawar ta yau za ta tantance ko za a ci mai yarjejeniya. Iran dai za ta haƙura da wasu buƙatunta akan shirinta na nukiliya, ciki har da haƙura da wasu ɓangarori na shirinta na uranium. Ana yi wa tattaunawar kallon na da matuƙar mahimmanci, kuma za a yi ta ne a yayin da dakarun Amurka ke ƙara ɗamara a Gabas ta Tsakiya mafi girma tun bayan mamayar da Amurka ta yi wa Iraki a shekarar 2023. Iran ita ma na ƙarfafa shirinta na tunkara duk wani hari. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce tattaunawar za ta mayar da hankali ne akan batun nukiliya. Sai dai ya ce yadda Iran ta dage kan cire batun makamai masu linzami a tattaunawar babbar matsala ce. Wani ɗan jam'iyyar Democrat a kwamitin Majalisar Dokokin Amurka da ke bincike akan Jeffrey Epstein, mutumin da ya kashe kansa a gidan yari bayan an kama shi da laifin lalata, ya zargi ma'aikatar shari'ar ƙasar da ɓoye wasu muhimman takardu da ke ɗauke da zarge-zargen lalata da wata yarinya da Donald Trump ya aikata. Robert Garcia ya rubuta wasiƙa ga babban mai shari'a na ƙasar Pam Bondi inda ya buƙaci a bayar da takardun, wanda ya ce suna da matuƙar muhimmanci a binciken da ake yi. Ma'aikatar shari'ar dai ta musanta goge wani bayani, sannan kuma ta ce tana riƙe wasu muhimman takardu ne kawai saboda wasu dalilai kamar waɗanda ke da nasaba da binciken da ake yi. Shugaba Trump dai ya sha musanta aikata ba daidai ba a shari'ar Epstein. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar harkokin cikin gidan Cuba ta ce wasu gungun mutane da ke cikin wani jirgin ruwan Amurka da kuma suka buɗewa masu tsaron teku wuta 'yan ƙasar Cuba ne kuma suke zaune a Amurka, sannan kuma suna da ra'ayi na ta'addanci a zukatansu. An dai kashe mutum huɗu daga cikin waɗanda ke cikin jirgin yayin da aka ji wa shida rauni a yayin taho gamar da suka yi da jami'an tsaron teku a tsibirin Caribbean. Gwamnatin Cuba ta ce masu tsaron tekun sun isa jirgin ruwan ne domin su tantance waɗanda ke cikinsa. A nan ne kuma aka buɗe musu wuta har aka ji wa jagoran rauni. Gwamnatin ta Cuba ta ce mafi yawancin waɗanda ke cikin jirgin suna da tarihin aikata wasu miyagun laifuka. Lauyan hambararren shugaban Venezuela Nicolas Maduro ya zargi mahukuntan Amurka da toshe duk wata hanya da gwamnatin Venezuela za ta biya kuɗaɗen shari'a ga wanda ake karewa. Ana dai tsare da Mr. Maduro da mai ɗakin sa ne a wani gidan yari da ke New York bisa laifin safarar miyagun ƙwayoyi. Cikin wata wasiƙa da ya rubuta wa kotu, lauyan Barry Pollack ya ce tun da farko baitul malin ƙasar ta amince da biyan kuɗaɗen.
Amma daga bisani sai ta janye ba tare da wani bayani ba. Ya ce rashin bayar da dama a biya kuɗaɗen ya saɓawa dokokin shari'a. Mr. Maduro dai da mai ɗakinsa sun musanta tuhuman-tuhuman da ake musu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da suke cikin shirin. Kuma kamar yadda watakil wasu suka ji a labaran duniya, a yau ne za a gudanar da zagaye na uku na tattaunawa Amurka da Iran mai mahimmanci kan shirin nukiliyar Tehran a Geneva. Tattaunawar dai na gudana ne a yayin da dakarun Amurka ke ƙara ɗamara a gabas ta tsakiya mafi girma tun bayan mamayar da Amurka ta yi wa Iraki a shekarar 2023. Iran ma na ƙarfafa shirinta na tunkarar duk wani hari. Ga dai fasar rahoton Lyse Doucet.
Tattaunawar ta yau ce za ta tantance ko za a cimma yarjejeniya. Iran ta nuna za ta amince da wasu buƙatu kan shirinta na nukiliya domin gamsar da Amurka cewa babu wata alaƙa tsakanin shirinta na inganta makamashin uranium da samar da makamin nukiliya. A maimakon haka kuma, a nata ɓangaren a yi mata sassaucin takunkuman da aka ƙaƙaba mata. Kuma tana son jaddada cewa tana da 'yancin inganta makamashinta na uranium. Ko da yake shugaba Trump ya daɗe yana watsi da buƙatar. Wasu majiyoyi sun ce an tattauna kan wani mataki na shirin nukiliya mara hatsari. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya tabbatar da cewa tattaunawar ta yau za ta mayar da hankali ne kacokan kan batun nukiliya. Amma ya ce yadda Iran ta dage kan cire batun makamai masu linzami a tattaunawar babban matsala ce. Tun kafin tattaunawar dai Mr. Rubio ya jaddada cewa Iran babbar barazana ce ga Amurka, kuma ta daɗe tana zama barazana. A wannan dai zagayen tattaunawar za a fayyace girman matakin Iran na amincewa da bukatun Amurka.
A gaida Awal Ahmad Janyau da fasarar rahoton Lyse Doucet. To a Najeriya, Majalisar Koli ta tabbatar da shari'a, wato Supreme Council for Shari'a, ta yi martani inda ta soki shawarwarin da wani kwamitin Majalisar Dokokin Amurka ya bayar wanda ya nemi a soke dokar shari'ar Musulunci da kuma dokar hukunta yin batanci a Najeriya. Majalisar ta ce ba gudu ba ja da baya wajen yin duk mai yiwuwa daga nan an tabbatar da dorewar shari'ar Musulunci a ƙasar. Nafi'u Baba Ahmed shine babban sakatare na Majalisar Koli ta tabbatar da shari'a a Najeriya. Ya yi wa Ahmad Kabo Idris ƙarin bayani.
Wannan al'amari na shari'a haƙƙi ne namu na musulmi, kuma rayuwar duk musulmin da ya san addininsa kenan, ya fahimci addininsa. Ba wanda zai tursasa mu ya ce wai mu bar addininmu. Ba gudu ba ja da baya. Ko me za su yi?
Baka ganin jan kafar da aka samu daga gare ku ne na tsawon lokaci har ya haifar da aka kai ga wannan mataki da ake?
Ba bibiya ba kawai, muna magana a kai. Saboda muna ganin mu saukan musu da haƙƙi, mu kyautata musu zato. Watakila akwai kasawa, suna bukatan shawarwari. Ba wanda ba mu ma shawara ba, har shi kansa shugaban kasan an zauna da shi an ba shi shawara. Ba abin da suka yi akai. Amma dama Amerika da ƙasashen yammacin Turai da Isra'ila abin da suke nema dama su sa duk inda musulmi suke da hamasa su san yadda za a yi a rusa su. Sai kuma suka samu abokan zamanmu.
Sukan yi ikirarin cewar kashe su da ake yi ne yasa har suka fito suke neman ɗauki a kawo ƙarshen wannan lamari baki ɗaya.
To amma in kisa ne, mu sau nawa aka kashe mu? Wace ƙasa ta taɓa fitowa ta ce ana kashe musulmi? Tura ta kai bango.
Sukan ce nauyi ne da ya rataya akan wakilan yankin nan na arewaci akan su tashi na ganin an shawo kan matsalar tsaro, shi yasa har su suka yunkura suka amo na a kawo musu ɗauki da ake ciki a yanzu.
Wallahi ba zan karyata wannan ba, amma kuma sai ka je da ƙarerai da ƙazafi. In dai da gaske ne, ba wanda zai fito yi ƙarya don biyan bukatan son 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 ya san akwai hisabi ai.
To game da wannan batu da shawarwari da Amurka ta bayar, kamar ku yanzu takamaimai mecece matsayarku?
Na farko dai ba ja gudu ba ja da baya. Kuma muna gaya ma American da shi shugaban ƙasan ya gaya ma America da waɗannan abokan zaman namu su je su gaya ma America musulmin Najeriya ba gudu ba ja da baya. Kuma ba musulmin arewa ba ne kawai, har da musulmin ƙasar Yarbawa. Shari'a ita ce rayuwarmu, babu inda Allah ya yi wanda yake exclusive. Duk inda majority suke da ra'ayinsu da fahimtarsu da muradunsu, dole su ne za su zama abin da ke tafi da ƙasa. Wanda suke kuma ba su ne suke da yawa ba, sai su yi haƙuri da irin tsarin da suka samu kansu. Iyaka abin da musulunci ke koyarwa shine kowane ne kai masa adalci. Kuma abin da musulunci yake yi kenan.
To kamar yanzu waɗanne matakai za ku ɗauka?
Ai mun samu nasara, babban nasara ita ce su abokan zaman mu da suke cewa wai ai sai a mutu ba za a yi shari'a ba. Sun ga shari'ar ba ta shafe su ba. Of course ba za ka je Kano ko Sokoto ka ce za ka yi izgilanci ga addinin musulunci ba ko ga wani abu na musulunci ba. Ba za a ɗauka ba. Kamar yadda musulmi bai sai ya je Nnewi ko Akure ya ce zai yi haka ba. Yanzu ma muka fara ƙara duƙufa akan tabbatar da tsarin Allah da manzansa akan rayuwarmu a duk inda muke.
Nafi'u Baba Ahmad, babban magatakarda na Majalisar Koli ta tabbatar da shari'a a Najeriya kenan. To har yanzu dai muna Najeriya, inda wasu al'ummar yankin karamar hukumar Maiyama a jihar Kebbi suka ce wasu 'yan bindiga sun kashe mutanen da kawo yanzu ba a san adadinsu ba a wani hari da suka kai a masallaci a yayin da mutane ke tsaka da sallar asham. Mutanen dai sun ce maharan sun kai hari ne a ranar Laraba a babban masallacin garin Daɗin Kowa, inda suka masa ƙawanya sannan kuma suka buɗe wuta. Babu da wata sanarwa daga rundunar 'yan sandan jihar Kebbi game da lamarin, amma dai ga ƙarin bayanin da wani mazaunin yankin ya yi mini.
Muna sallar tarawihi, mun yi raka'a huɗu. Kowane masallaci an shiga masallaci, sai suka shigo babban masallaci na Juma'a, sai suka kewaye masallaci, suka halhalbe mutanen da ke cikin masallaci. Wasu sun ka tsere, mata waɗanda an waje, amma akwai wata mata ma an kashe ta na cikin mata. Ni yanzu haka hakikanin gaskiya ban san iya wanda ya an ka kashe ba, sai dai da suwahi.
Yaushe wannan lamari ya faru?
Laraba.
Ta yaya su waɗannan mutane suka kawo hari masallacin?
A kan mashi na sun ka zo, sun ka aje mashi suka can bayan daji sun ka zo da ƙafa. Ka san mutum yana ibada, hankali ne ya ɗauki, bai sa ran wani abu na iya faruwa.
To a lokacin da wannan al'amari ya faru ba jami'an tsaro ne?
Eh, babu jami'an tsaro. An kira su ban zo ba, to sai bayan abin ya lafa. Sojoji suka zo daga baya nan sun ka yi halbe.
Kawo yanzu aka kiyasta asarar rai da kuma waɗanda suka jikkata a wannan harin?
A yi gaskiya ban iya gane wanda ya ƙare cikin mutane, don gaskiya Allah ya yi mana ɓanna mai yawa, sai dai da Allah, sai dai da suwahi.
Wanne hali ake ciki yanzu bayan harin a garin?
To muna cikin ɗarɗar da yanzu dukkan mu kowa ina waje da zaune, mata da maza, babu wanda da hankali kwanciya.
Su waɗanda harin ya ritsa da su, kamar wanda suka jikkata ko suka mutu, suna ina?
Suna asibiti, ai asibiti da sunan Maiyama, ƙaramar hukumar Maiyama.
A wane gari al'amarin ya faru?
Daɗin Kowa, Maiyama Local Government.
Wani mazaunin garin Daɗin Kowa da ke ƙaramar hukumar Maiyama a jihar Kebbi, Najeriya kenan. To a jamhuriyar Nijar, masu ruwa da tsaki ne a jihar Diffa suka yi zama na musamman kan matsalar rashin aikin yi tsakanin matasa a wani mataki na samar da zaman lafiya a yankin mai fama da matsaloli na tsaro. Mazauna yankin sun koka kan yadda ake ci gaba da samun karuwar adadin matasa marasa aikin yi, lamarin da ke zama babbar barazana ga zaman lafiya da tsaro, duba da yadda ake samun karuwar matasan da ke shiga cikin miyagun ayyuka. Kadai rahoton Cima'ila Isufu.
Matsalar rashin aikin yi ga matasan a Diffa wani babban ƙalubale ne da rashin tsaro ke ƙara ta'azzarawa. Samar da aikin yi ga matasan na ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen ƙasar a yau. Jihar dai ta Difa na buƙatar kulawa ta musamman wajen horar da matasa da ƙarfafa masu domin gujewa rashin zaman lafiya da ke da nasaba da rashin aikin yi, kamar yadda mazauna yankin suka koka suna cewa.
Matasa sosai suna da matsala, yaranmu matasan na rashin aiki ne, ana safale a shiga cikin gari a yi fada da uka da wani abubuwa. Difa yaranmu ba su da aiki kenan, yara ba su da aiki, babu kwanci hankali.
Matsalan rashin aiki wannan ga matasa, mu dai koke ne muke kaiwa ga wurin shugabanninmu na ƙasa wanda suke jin tausan talakoki, su ƙara jin tausan matasa namu, a samo mana abubuwan kamfanoni na yin wa'ansu abubuwa.
Matasan mu gaskiya akwai shomar duk yawa, shine yake kawo wani faɗe-faɗe, wani sace-sace, amma tanke mutum yana da sana'a, wannan abubuwan duk yau da gobe zai zama babu.
Shi ma a nashi ɓangare, Abacha Alhaji Ari, tsohon shugaban majalisar matasa na jihar Diffa, ya koka da wannan matsala, yana mai fatan ganin al'amura sun dawo don matasa su samu aiki kamar yadda aka masu alkawari.
Prime Minister ya ce in Allah ya razu duka wannan kamfanin da suka zamna wani guri za su sake zuwa Difa su zamna su yi aiki. Muna kan Ubangiji Allah ya ba mu iko wanda mutanen su komo su zo su zamna a domin ga ɗaukar matasa muna Difa. Aikin Difa babu matasa ba su da aiki. Tunda yanzu dukkan matasa zamana suke. Mu a jihar mu akwai arziki. Yau ya zama to babu guri Wannan rikicin da ya faru ya kana mu taya mai noma, kuma wajen da ake dan noman ruwa cinye.
Rashin kwanciyar hankali da yanayin tsaro na iyakance damar tattalin arziki, abin da ke kawo tawaya wajen shigar da matasa aiki a fannoni daban-daban. Sai dai a zaman da aka yi domin lalubo hanyoyin magance matsalar ta matasa, an samar da wani kundi da za a yi aiki da shi, kamar yadda Koro Dalla, tsohon ɗan majalisar mashawarta a jihar, yake cewa.
Mun yi babban muhawara wanda yake cewa forum na matasa duka jiha. Mun sani duka kokoke su gaban ministan matasa. Akwai babban kundin da muka yi. Wannan kundin in an samu an fara aiki wannan bisa, ina ji shi zai sa ya fi da matsalan rashin aiki da rashin abubuwan da matasa suke fuskanta.
Zaman kuma ya yi nazari kan hanyoyin yaƙi da rashin aikin yi na matasa a Diffa, inda ya bayyana buƙatar haɗa koyar da sana'o'i, kasuwanci da saka hannun jari a harkar noma da kiwo, tare kuma da sauƙaƙe damar samun kuɗi ga matasa da ƙarfafa ayyukan dogaro da kai da suka ce suna da mahimmanci don haɓaka kwanciyar hankali na tattalin arziki da zaman lafiya.
A gaida Cima'ila Isufu. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 14 a jamhuriyar Nijar ɗin da ma Najeriya. Haka lokacin ya ke a Kabaru da Chadi. Aisha Sharif Baffa ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC.